Banu Isra'ila wato aya ne su, Allah ya musu aya. Koda da wannan ruwa da Allah isa yanke ruwan nan ya nan ya nan ya nan, ruwan ya zama kamar dutse saboda tsoron Allah, aka busa musu da ƙasan taɓo na ruwa suka fita. Duk ni'ima ce da Allah ya musu, amma sun gode? Su gode ba. Bayan sun fita sai suka ringa rigima da Annabi Musa a Sahara. Banu Isra'ila sun sha wahala a hannun Fir'auna, amma kaga da yake Allah Allah ne, yana can yana kashe Banu Isra'ila jarirai, ashe ma shi zai rene shi, shi zai ci abincin gidansa ya girma a cikin gidansa. Ashe shi ne zai rene shi ma bai sani ba, an sa masa yana a ido, yana can neman sa ma, ashe shi yake bashi abinci bai sani ba. Haka Allah ya raya Annabi Musa. To da Annabi Musa jarumi ne, shi fito da Banu Isra'ila daga cikin kangi, daga cikin bala'i na Fir'auna. Domin Fir'auna ya azabtar da su, magana ta Allah, ya wahal da su, sun sha wahala a hannun Fir'auna. Shekara 40 yana wahal da su.
Tun a wancan zamani.
Su suke gina ayi wannan pyramid. Yahuda su suke gina wannan pyramid din ai. Su suke gini su yi ya sunansa tubali, su sa kuma wannan a ciki, ya sunanta, zana, su gasa tubalin kuma su gina. Yana azabtar da su. To ashe ayi Annabi Musa ya ce to fa arsil ma iya bani Isra'il, ka taimake ni mana, za mu fita mu idi kwana 3 ni da bani Isra'ila. Ka gane, sai Fir'auna yake nuna ai guduwa za su. Da ƙarshe dai aka yi ta saukar da ayoyi wanda suka takura Fir'auna, dole ya ƙyale bani Isra'ila suka fita. Wal jarada wal qumala wal dafadi'a wad damma ayatun mufassalati fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Ayoyi aka ta saukar masa da jini, ga ko ina jini a banu Isra'ila. Annabi Musa ya zo ce to ka roƙa ubangijinka Musa, zan ƙyale ku. A roƙa, ana ɗaukewa ya koma. Shine qauman mujrimin ɗin. Amma a sako rafadi'a, ka gane ko, kwaɗo, ka gane ko, a damma, jini, kumala, kwarkwata, duk an azabtar da su. Ayoyi 9 ne Allah ya nuna musu aya, dole Fir'auna ya ƙyale suka fita. Da suka tafi shine kuma sai bi su. Bin su dai ashe ajali ne. Aka je aka halakar da shi a wani waje da ake cewa gabar Akaba ta Maliya, ana aka halakar da shi. Ba cikin Maliya bane, main Maliya, a'a, wani ɗan ziri ne na Maliya, ana aka halakar da shi.
Yanki ne na
Eh, Allah kuma ya fito da jikinsa, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman halfaka aya wanda kasiran minan nasi an ayatina la gafilun. Gashi nan ya mutu, har yanzu gashi nan a gidan tarihi, har yanzu gashi nan a gidan tarihi. Ana maka magana yau shekara nawa kenan da mutuwar Fir'auna. Annabi Musa ya zo shekara 1400 kafin Annabi Isa. Yau Annabi Isa kuma shekara nawa? 2026, shine muke cewa 2026. Idan ka hada da 1400 ga 2026, nawa za ka samu? Za ka samu wajen 3400 da wani abu, 3426. Shine shekarun Annabi Musa da ya rayu, kuma shine shekarun gawar Fir'auna. Har yanzu ga ta nan muna zuwa muna gani, lita kuna liman halfaka aya. So da haka Banu Isra'ila wato aya ne su, Allah ya musu aya. Koda da wannan ruwa da Allah isa yanke ruwan nan ya nan ya nan ya nan, ruwan ya zama kamar dutse saboda tsoron Allah, aka busa musu da ƙasan taɓo na ruwa suka fita. Duk ni'ima ce da Allah ya musu, amma sun gode? Su gode ba. Bayan sun fita sai suka ringa rigima da Annabi Musa a Sahara. Duk waɗannan abubuwan da sun manna da salwa da wannan abubuwan na rigingimu da suka yi da neman saniya su yanka ɗin nan, duk a cikin Sahara aka yi bayan mutuwar Fir'auna ba. So da ba su kasance masu godiya Allah ba. So da wancan alƙawarin da Allah ya ɗauka wa anni fatukun ala alamin, ba su ne mafifita ba, don ba su cika alƙawari ba, don ba su gode wa Allah ba. Duk wani nema da musu ba su gode ba.
Kuma dukkan su tsatsansa ɗaya.
Ƙwarai kuwa, shi za suka zama sharrul bariya, suka zama mafi sharri a cikin halitta. Kuma tsinuwa ta Allah ta same su iri-iri, tsinuwa Allah ta same su. Alal misali, lokacin da Annabi ya zo, bayan sufofinsa da Allah ya bayyana, ya arifuna kama ya arifuna abu na abu, sun san shi kamar ƴaƴansu saboda sufofinsa da ya bayyana a cikin Attaura da Injila, ya bayyana musu zuwan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma falamma ja'ahu ma arafu kafaru bi, da suka gan shi suka fayyace sai kuma suka kafirce. Allah ya ce to fala anatullahi alal kafirin, tsinuwar Allah ta tabbata akan kafirai, Banu Isra'ila kenan, saboda sun ga Annabi Muhammad sun fayyace shi ne din, amma sun kafirce.
Ka ji tsinuwa ta farko. Allah ya sake tsine musu albarka saboda sun ce me? Yadullaha magalula, wai hannun Allah a haka yake. Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Kaga nan ma an tsine musu albarka. Sai nan lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam. Kaji ba, a harshen Annabi Isa da harshen Annabi Dawuda an tsine wa bani Isra'ila, an tsine musu albarka. To ka gane? Sannan kuma ma bayan wannan sun zo sun ce me? A qulubuna gulfun, ma'ana duk ilimin Allah mu ma yana zukatanmu, mun sani. Zukatanmu wani wasu murafu ne da suka rufe ilimin Allah. Qulubuna gulfun, zukatanmu sun san abin da Allah ya sani. Ka gane? A'a, zukatanku ba san abin da Allah ya sani ba. Qulubuna gulfun bal la'anahumullahu bi kufri. Nan ma kaga ga wata tsinuwa. Suka ce inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya'u, wai Allah ba shi da komai, su kuma mawadata ne. Ka gani? Suna mai da Allah kaman mutum. Ka gane ko? To duk irin waɗannan abubuwa ne na Banu Isra'ila da tsinuwa Allah ta tare akan suka zama sharrul bariya, mafi sharri a cikin halitta.
Duk da ni'imar da
Eh, Allah ai ni'imar ba su gode ma ba, tsinuwa ce ta biyo baya. Saboda haka su a wannan magana da ake yi, Allah ya ɗebe musu wannan albarkatu da ya musu, ya tsine musu albarka.
Shi sa har yanzu suke cikin wannan halin masifar da suke.
Shi sa duk inda suka je suka zama bala'i. Duk inda suka je suka zama bala'i. Kaga an koro su daga Eastern Europe, gabashin Turai, an koro su daga Rasha, an koro su daga Ingila, an koro su daga Faransa, an koro su daga Portugal, an koro su daga Spain. Duk suka aka tattare su aka kawo mana su ina? Israel.
Tun da dama
mu musulmi aka kafa musu ƙasa a 1948, wanda aka fara tun 1917, Balfour Declaration a Ingila. A Ingila ce ta kafa su.
To bayan ta gano dama nan ne asalin su kenan.
Eh, ai da an ce su zo su zauna a Uganda, suka ne su zauna a Uganda, sauro ya hana su zama. Aka nemi a kai su Morocco, abubuwa suka kiwa, duk da akwai Yahudawa a Morocco waɗanda kakannin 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 su ma 'yan Morocco ne, tunda Yahudawa da aka koro su daga Spain sun zo sun zauna a nan Morocco. Su ake kira Sephardic Jews, Yahudawan Sephardic. Sun nemi Argentina ma abin bai yiwa, sai aka ce to a mai da su mana inda da Annabi Yaqub ya zauna, Kan'ana, shine aka kasu Isra'ila.
Asalin su na farko.
Eh, aka kasu Isra'ila, tsakiyar musulmi.
Lokacin Isra'ila tana musulmai ne a gurin kenan.
Tsakiyar musulmi aka wanko dauda aka kawo mana, suke mana wannan bala'in, kuma aka ba su makamai, aka ba su kuɗi, suke mana wannan bala'i. A Ingila ce ta kafa su 1948.
Saboda sun gunduri duniya.
Eh, wanda kuma aka tsara hakan tun 1917, Balfour Declaration 1917. So da haka Yahudawa su ne suke addaba duniya, su ne matsala a duniya, kuma Allah ya ba su ilimi da fikira Kwarai kuwa, ko ga haihuwar kakansu Annabi Isa, ai Allah cewa ya fa basharnahu bi gulamin alim, mun ba Annabi Ibrahim bishara haihuwar da masani Ishaq, shi ne baban Yaquba, Yaquba kuma ya haife su.
fiye da kowa.
To kaga sun gado ilimi daga kakansu Ishaq.
Ba a ƙasa suka ɗauka ba.
Yi mana, su kuma Laraba kaga da jarumta su kuma, ina ne bashirka bi gulamin halim, mun baka bishara ɗa mai haƙuri jarumi Isma'il. Kai ka san fa bayan ma na Saratu da na Hajara, Annabi Ibrahim fa ya auro ta mata ma.
A ce ita kuma?
Eh, Kitura sunanta, Kitura, wanda Yahuda da Kiristoci suke cewa Ketura. Kitura da Larabci, Laraba suna kiranta Kitura. Ita ce ta haifi ɗa Madiyana. Daga jikokin Madiyana kuma aka samu Annabi Shu'aibu. Ai Madiyana da kaji ana ƙasan Madiyana, ai ɗan Madiyana ɗan Annabi Ibrahim ne, suna ne, ɗan Annabi Ibrahim ne Madiyana. To daga cikin kuma jikokin Madiyana aka haifi Shu'aibu. Ka gane? Shi kuma Shu'aibu kusan sun yi zamani ɗaya da Annabi Yusuf.
Annabi Yusuf.
Eh, da Annabi Yusuf. Ka gane? Saboda kaga tarihi ya nuna mana Annabi Ibrahim mata uku ya aura, da na Saratu, da na Hajara, Kitura. Ita ta zo bayan mutuwarsu, Annabi Ibrahim ya aure ta, ta haifi Madiyana. A cikin jikokin ko Madiyana aka haifi Shu'aibu. Saboda haka kuma aka sa wa wannan yankin Madiyana a Ɗura Sina iki cikin Egypt, Madiyana ɗin a Ɗura Sina iki. Saboda haka Yahudawa, ka ɗaya ma in gaya maka waye bai Yahudi.